Jinin Radda.
Fasihin gwamna.
Fari dogo.
Gwagwaren Katsina.
Shugaban hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta jihar Katsina, wato Katsina Football Association, FA a turance, Honorable Aminu Balela Kurfi ɗan Arewa, haɗin gwiwa da daraktan wasanni na jihar Katsina, Alhaji Abdullahi Bello Rawayau, na gayyata masoya wasan ƙwallon ƙafa zuwa wasan ƙarshe na cin kofin gwamnan jihar da aka yi lakani da Governors Cup. Za a gudanar da gagarumin wasan ƙarshe na cin kofin a tsakanin ƙananan hukumomin Malumfashi da Kurfi, a yayin da za a buga wasan neman ɗauko a tsakanin ƙaramar hukumar Daura da kuma Funtuwa. Gagarumin wasan zai gudana a ranar Asabar 7 ga watan Fabrairu shekarar 2026 da misalin ƙarfe 3 na rana idan Allah ya kai mu, a filin wasa na Muhammadu Dikko Stadium da ke cikin birnin Katsina. Babban bako na musamman, mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Radda PhD CON, da mataimakinsa Malam Faruk Lawal HCIB. Manyan baki, shugaban majalisar dokokin jihar Katsina, Right Honorable Nasiru Yahaya Daura, da daukacin mambobin majalisar da mambobin majalisar zartarwar jihar Katsina, tare da masu riƙe da madafan iko na faɗin jihar Katsina, da shugabannin ƙananan hukumi 34 da ke faɗin jihar Katsina, gami da masu ruwa da tsakiya harkar wasan ƙwallon ƙafa da ke faɗin jihar Katsina. Mai masaukin baki, kwamishinan bunƙasa wasanni da ci gaban matasa na jihar Katsina, Injiniya Suraje Yazid Abukur PhD. Alaba da iko halatta, amin. Sanarwa daga Muhammadu Musa Saulawa, sakataren hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Katsina.
Sahihin gwamna.
Jinin Radda.
Fasihin gwamna.
Fari dogo.
Gwagwaren Katsina.